Ga dukkan hujjoji ne marjuhai, ba rajih ba, dukkaninsu an ture su da dalilai. Wannan ma Imamu Zahabi ya ba da amsa, ya ambaci sunayen malaman, ya ce wai ya kai su wannan kuskura, za ku je ku biye ma wannan akan tura shugaba sananne tsayayye? Ya ce ya saba. Imamu Zahabi ya tabbatar da kuskure ne haka. Ya riƙa bin su, yana kama su, yana yanka. Shi Fitinatu bin al-Ash'ath ɗin ta girgida gari a Iraki ne, a nan Basra. Sa Hassan al-Basri, amma shi bai goyi baya ba, amma dai ya zo an kamo shi, an fito da shi wurin dan a gan shi cikin tawagan, a yi zaton yana cikin su. Haka malamai ke ba da amsa. Ala ayyi halin, shi an kama shi daga ƙarshe. Hajjaj ya sa a kamo mai shi da rai ko ba rai. Da aka kamo shi za a kai shi wurin Hajjaj su ido biyu. Ya san Hajjaj bai da kurkukun da zai sa shi, sai dai yana da takobin da zai kashe shi. Sai ya yanke hukuncin ya kashe kanshi. An kwana a wani, an haɗa zango a gidan sama can kan tudu, soro haka saman gida. Gari ya waye, a sauko ta mataka a ci gaba da tafiya. An ɗaɗɗaure su cikin kaca. Ya yi tsalle ya duro ƙasa daga saman nan cikin dare, da shi da waɗanda aka ɗaɗɗaure tare da shi, wasu muƙarraban shi, duk suka fito, suka faɗo ƙasa, suka kakkarya wuya, suka mutu. Yawwa, inda bom ne a wurin shi mai sai. Shi yasa duk tarihin yan suicide bombing nan a irin waɗannan mutane yake karewa, ba a irin malaman sunna tsayayyu ba. A wannan zamanin ma da ake wannan, muna da wakilansu irin waɗannan 'yan hayaniya, za ka ji wa'azinsu irin wancan ne. Ko muna da wakilan irin wannan tsayayyun malamai na sunna ɗin. A kowane zamani haka ake rarrabuwa, kuma sunansu tafiya yake tare da zamanin hayaniya. Wannan na tsayayyu na sunan da ake zaga, malaman gwamnati sun ƙi su fito su faɗa da kaza, su sunansu ke tsayawa. Su Ibn Hajar duk sunansu ya tsaya. Ibn Hajar ya ce duk waɗannan mutanen abin nan ne fa. Mun ƙara awa ɗaya ko? To mun zo ƙarshe insha Allahu. Li'annan nasa kanu taba Allahum, domin mutane na ta bin su waɗannan fitinan qurra Ibn al-Ash'ath. Faqad zakara al-Hafiz bin Kasir, Hafiz bin Kasir ya ambata annal Hajjaj, shi wannan Hajjaj shi gwamnan kenan, amara bil hamla ala Kutaibatul Qurra, wato ya umarci runduna hamala, waɗansu tawaga, su tafi zuwa wurin taro ko dandazon ƙurra'u, su je su kai musu hari. Hajjaju ya tura a je a gama da ƙurra'u. Shi Hajjaju ba ma wanda bai gama da, har sahaba wanda bai gama da su yake. Ibn Hajar Asqalani ya ce Hajjaju kawai hakimin zalimun ne, mubashi a nan, mai mulki azzalimi shine siffan da Ibn Hajar ya faɗi a kan shi, mubashi a nan. Kowa ma gaba da shi yake yi, kowa. Ya aika su sun gama da su. Li'annan nasa, amma nan an kawo ne a cewa yayi daidai saboda abin a gama da su ne. Li'annan nasa kanu taba Allahu, don mutane na bi musu, su ne suke jan mutane. Wahum allazina yuharridunahum alal qital, su ne suke motsa mutane su je su yaki. Ku ji, kar ku yadda wannan, sai an tura wannan gwamnan. Wannan gwamnan da aka turo mana, Abdulmalik dan Marwan ya turo, ya ɗauki abin shi, ba ma so, sai ku je, kar ku yadda, duk wanda ya taba ku, ku kashe shi. Haka aka ce. Wani malami a unguwan nan ya faɗa a babin jihadi, ya ce duk wanda ya taba ku, kashe shi, har jama'a su san cewa musulunci na nan da ƙarfin shi. Wannan abin yana da ban tsoro, wannan maganar in ta tabbata ya faɗi. To wannan kalman ba daidai ba ne, ba haka ake faɗi ba. Ana nufin in kuna da shugaba wanda ya ja jihadi, jihadi ingantacce, shine ake haka. Amma ana kashe sahabbai a Makka, taɓa su suke? Kasa taɓa su, haƙuri suke. Ba haka nan musulunci yake ƙarfi ba, da sunna yake ƙarfi. Da dauda da fauda baya ƙarfi da shi. A ƙarshe ya ce wa nas yaqtaduna bihim, mutane na koyi da su cikin Bidaya wan Nihaya. Insha Allah sai mu tsaya nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Waɗannan tambayoyin ba sai mu bari ba, gobe sai mu shigar da su. Mun ɗan ɗau lokaci yau insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.